A daure a danna mana subscribe, sannan kuma a danna mana alamar ƙararrawa don samun sabbin videos idan muka yi uploading. A yi saurare lafiya.
Wannan waƙa dai mu ƙara tunatar da mai sauraro sunanta waƙar Juyin Zamani. Guda daga cikin waƙoƙin Alhaji Isa Hashim wadda ya rubuta ta a 1954. Kuma mun ce Alhaji Isa Hashim sananne ne a ƙasar Kano, ya kuma riƙe makamai da sauransu, kuma yana ɗaya daga cikin ɗan hikima kulob da sauransu. Saboda haka wannan waƙa mun ce tana da baituka 35. Na farko, ɓangare na farko ya yi magana akan ruɗu na zamani da kuma hayaniyar zamani da kuma sammatsi na zamani da kuma shigar burtu da zamani yake yi wa al'umma, musamman iyaye akan abin da Allah ya ɗora musu, wato lura da 'ya'yansu da sauran al'amura. Wato ɓangare na biyu kuma Alhaji Isa Hashim ruɗin zamani ya fito da shi da kuma illar shi da kuma sammatsin shi da irin likiman da zamani yake yi wa samari da 'yan mata. Gwari-gwari Alhaji Isa Hashim yana so ya ja wa samari da 'yan mata kunne gun tasirin abokai ko ƙawaye ga ruɗin zamani. Yana son ya nuna mana kan cewa shi zamani akasari waɗansu samari ko 'yan mata sukan ɗauke shi tamkar abun bauta. Ma'ana ba su da abun yi sai bauta wa zamani, ma'ana ba wai su yi masa sallah ko a'a, duk abin da zamani ya zo ba siɗi ba saɗaɗa ba furtawa ba aunawa ba, kawai sai a tafi da shi. Saboda haka yake gargaɗar ƙawaye da kuma abokai cewa idan ka ga abokinka mai irin wannan zare-zaren ne na zamani, to ka ɗora shi a faifai, ka ɗankaɗe shi sannan ka ɗauki na ɗauka. Ba komai ne aboki ko ƙawa za ta zo da shi ba ta ce miki ai yayin ake, ai zamani ne ya kawo shi, mu ba za mu yi ba, ki ce za ki yi ko kuma ka ce za ka yi. Saboda haka Alhaji Isa Hashim a taƙaice yana son ya nuna mana kan cewa siyam-siyamtu da ƙaryace-ƙaryace da yi wa iyaye dungu da sauran duk al'amura da suke damula lissafi da aboki yake ziga aboki ko ƙawa take ziga ƙawa, sammatsi ne na zamani da ruɗu na zamani. Saboda haka Alhaji Isa Hashim yana son ya nuna mana kan cewa idan har ka samu ƙawarka, kika samu ƙawarki ko ka samu abokinka, wato shi har abada zara ce da shi ta zamani, duk abin da ake na rayuwa na zamani sai ya sa kan shi. Duk wata badakala ta zamani da wani raƙashewa da shi lallai sai an ce shi ma ya yi shi. Saboda haka Alhaji Isa Hashim ya ja kunnen mu cewa a kul, duk yadda kake da ita, duk yadda kike da shi, duk yadda kike da ƙawarki ko yadda kake da abokinka, to Alhaji Isa Hashim ya ce idan ka ga ya kawo maka wani al'amari na zamani ka auna shi a fifi. Ka tankaɗe shi ka gani idan me yi ne mai ɓullewa ne ka bi shi ku yi zamani riga. Idan kwa ka auna ka ga ba cas ba asbabu abin da zai ƙara maka banda ka daɗa yin ci gaba irin na mai haƙar rijiya. Hasali ma daga ƙarshe ka ƙare da zunubi ko ka ƙare da taɓarɓara rayuwarka ko rayuwarki. Alhaji Isa Hashim ya ce gada gagaya masa ba da ni ba. Ko? Wai tsarki a 'yan barkono. Gaya mata ba za ki ba, ki rabu da ita. In ji Malam Alhaji Isa Hashim. Saboda haka yana son ya nuna wa samari da 'yan mata cewa idan ya kasance abin da duk zamani ya zo da shi abokinka zai ce mu ma mu yi, ai ba mu kaɗai ba ne. Ƙawarki ta ce mu ma mu yi, ai zamani ne ya kawo, ba mu kaɗai ba ne. To ka zama kenan banza a banza, nazara ya ga zagi. Ko? An ce wai nasara da ya zo ya ga zagin sarki ya ebe shi ya watsa ya ce banza a banza. To ai shi bai gane wannan naɗin da sauransu ba. Saboda haka Alhaji Isa Hashim yana so ya gargaɗi samari da 'yan mata kan cewa lallai wajibi ne duk abin da zamani ya zo da shi a auna shi. A auna, a tankaɗe, a cire na yi da abar na bari. Saboda haka Alhaji Isa Hashim yana son ya gargaɗi samari da 'yan mata cewa mutuƙar za ka bi aboki, mutuƙar za ki bi ƙawa, wadda ita Allahumma salli ila dole sai ta bi zamani, ko mai kyau ko gurɓatacce ko na turko Allah wadai, to in dai har za ki bi ta ko kai za ka bi shi, to tamkar abun nan da za ka ce shatalla ne fa, doki ba ido, to wa zai hau?
Gaskiya akwai matsala.
Gaya mini wanda zai hau doki ba ido, ka kusan lallai ba ƙaramin hatsari za a yi ba. Saboda haka Alhaji Isa Hashim yana son ya nuna mana kan cewa idan ma kana ganin shi da wani gashi-gashi ne, ko kana ganin shi da wani maiƙo-maiƙo, ko kina ganin ita gidansu ya fi gidanku da ita kike lafewa kina cin zahabarki, Alhaji Isa Hashim ya ce ki sani fa akurki ma wurin kwana ne in an rasa wurin kwana. Ki rabu da ita, ki rungumi Allah. Abinda kike tunanin kina samu a gunta ko rufin asirin da kake ganin yana yi maka shi, Allah sai ya bullo maka ta wani hanyar, domin an ce ƙofar Allah ta fi ta cali yawa. Ko haka ne?
Gaskiya ne.
Saboda haka Alhaji Isa Hashim yana son ya tuna mana kan cewa kada aboki ko ƙawa har abada ta ce to ya zan yi, ai ba zan iya rabuwa da ita ba. Shi kuma ya ce wai ai tun muna ƙanana muka tasowa. A wannan ba hujja ba ce, in ji Alhaji Isa Hashim. Tun da aka gaya maka cewa idan ka ga zamani ya ja shi ka nuna masa mu dawo baya ya ƙi, ka rabu da shi, to kar ka ce mutum baya ƙinta mutane. Wai ka ce wai lalle yaya zan yi da shi ni, to ai ba yadda zan yi da shi, bari kawai in ƙyale shi da sauran shi. A'a, ƙarya ne, mutum yana ƙinta mutane. Ka rabu da shi ka kama gabanka, ko kuma ki rabu da ita ki kama gabanki. Saboda haka Alhaji Isa Hashim yana son ya nuna mana kan cewa akasarin samari da 'yan mata abin da yake halakar da su samari, abin da yake halakar da su abokai, 'yan mata abin da yake halakar da su ƙawaye, musamman ma idan kina da ƙawa wacce take da ɗan galmi-galmi, ke ma sai ki ce lallai sai kin yi bajinta, kin yi harkoki irin nata. A ƙoƙarin haka shi kenan sai ki zame mata baiwa, sai ki zame mata bara. Ga ki dai ƙawarki ce tare kuke, amma duk abin da ta ce fari ne sai ki ce fat.
Gaba ɗaya.
In ta ce baƙi ne ki ce ƙirin, in ta ce ja ne ki ce wur, in ta ce ja ne ki ce jajir. Kullum har abada ke yar kankarauci kawai, yar abu ya rima ce a sha kiɗa. Ke ba ki da karan kanki, ba ka da karan kanka, saboda duk wanda ya ce zai wuce wuya malam ƙoƙi, ya ce zai wuce wuya ya kai ga ka, to lallai ya shiga wahala. Kin kai kanki, ka kai kanka inda Allah bai kai ka ba. Saboda haka ka gane kan cewa, in ji Alhaji Isa Hashim, harka ta zamani idan ka ce haka za ka yi ta bi, duk abin da ya zo sai ka shiga ka yi shi ba tare da aunawa ba, to ka sani kan cewa saboda wancan abokin naka kar ya ki baka kaza, ko wancan abokiyar taki ko kawar taki kar ta ki miki kaza, ki sani Allah shi ke ci da maraya, ko da ku mai uwa bai su ba.
Dole.
Haka ne?
Ba yadda zai ba.
Ba yadda zai yi. Saboda haka Alhaji Isa Hashim da yana son ya nuna wa samari da 'yan mata cewa ƙin ja ƙin tsinkewa.
Dole.
In ka ce ba za ka yi ba, ba za ka yi ba. In ka ce ba ka gane wannan tafiyar ba, rabu da shi. Domin dai duk wanda yake yin daidai shi ma ya sani. Kuma har abada ke ma kin sani, shi ma ya sani, kashin turmi ba na wadan kare ba ne. Kina 'yar talaka, kina 'yar Malam Audu, kuna ta kanku, ba yadda za a yi haka kawai ki zo ki rabu da ita wai lalle ke ma sai kin yi harkar zamani. To ku kin san lallai za a haɗu da kacibis mugun gamo. Saboda haka Alhaji Isa Hashim yana son ya nuna mana kan cewa wata harkar ta zamani ma da yake kawo ta, ke kanki kin san tafi ƙarfinki, ba ke ba ma mahaifiyarki tafi ƙarfinta. Amma dan ɗaukar dalaba ga mu sai ka ga yara ƙanana sun kinkimi wannan harka ta zamani sun ɗora a kansu. To ina akuya za ta da kayan taiki?
Ba ko ina ba.
Ba ko ina.
Ba ma.
Ba ko ina. Saboda haka a wannan ƙoƙari na siyam-siyam tun ƙwalama daga wajen abokai, daga wajen ƙawaye wadda ta fiki, ke kin san ta fiki. To a wannan ne Alhaji Isa Hashim ya ce idan baka ci naman kura ba, in baka yi hankali ba kura sai ta ci naman ka. Saboda haka Alhaji Isa Hashim a cikin wannan waƙa tashi ta juyin zamani gwari-gwari yana so ya yi wa 'yan mata gargaɗi da kuma samari gargaɗi cewa duk abin da ka gani ya zamani akwai alheri akwai sharri a cikinsa. Yi ƙoƙari ka bibiyi masana menene alherin nashi don ka ɗan fari mai. Yi ƙoƙari ka bibiyi sharrin domin ba za ka gano shi ba. Domin a bayyana maka shi. Domin dai hanyar ruwa gangare, masu ilimi Masu ruwa suke da kifi, masu ilimi su ne suke fashin baƙin wannan illoli na zamani, kai ba za ka gansu ba. Saboda haka idan za ka huta, ka huta a babbar inuwa. Je ka su sanar da kai fari da baƙi na zamani, je ka su sanar da kai san matsi na zamani, su gaya miki me ake nufi da kaza na zamani da ya zo, ga yadda za ki amfani da shi a zamanance ki zumoriyar shi, ga yadda kuma illar shi take. Shi kenan.
Sai mutum ya huta.
Sai mutum ya huta.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka ba kawai mutum daga ya ga zamani kawai don ƙawata ce ana yayin kaza, zamani ya kawo shi, zo mu yi wani ciki ce to wane abokina ne, kai ba a yin kaza, mun ga zamani ya kawo kaza, mu ba za mu yi ba, mu ma zo mu tafi.
Mu ma a dama da mu.
Sai daga baya tukunna ba firi ba maimai ba komai, sai daga baya ai ta koke-koke. Ka kusan kukan mutuwa baya dawo da matacce.
Ba zai yiwu ba. Ya riga ya tafi.
Ba zai dawo da matacce ba. Saboda haka Alhaji Isa Hashim yana gargaɗar samari da 'yan mata, idan kuka samu abokai ko ƙawaye masu zara irin ta zamani, musamman marasa tacewa, tsere.
Ƙwarai kuwa.
Eh mana. A dandanan yi kamar kanai.
Ƙwarai kuwa.
Ka tsere kai gudun karce, kai gudun tsere sa'a, ka kiyaye shi ko ka kiyaye ta. Imana to ai shigar kurege rami malam ƙoƙi ba tserewa ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Wata ƙurar ya hango.
Ƙwarai kuwa.
Haka ne?
Mafaka yake nema.
Mafaka yake nema, wata ƙurar ya hango, tunda ita ko shi Allah bai sa ya gane wannan sammatsi na zamani ba, kai ka gane, ka gaya masa ya kin gaya mata, ja jikinki, nemi wasu abokan.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka a sani kan cewa ba wai dan kina ganin ƙawarki ta shekara kaza tana wata harka ta zamani ba abin da ya same ta ba, ki ce to yaya wance take iya shegenta shekarar ta 7 ta ne 8 ba abin da ya same ta, yaya wane yana kantara tsiyar shi shekara kaza ba abin da ya same shi, abokina ne, ni ma ai bari in yi. A'a, ba haka abin yake ba.
Ƙwarai kuwa.
Yawan shekaru ba shine wayo ba. Bar ganin wannan shekarun, bar ganin girman bagaruwa kuka ce babba.
Dole.
Saboda haka kai da ka gano san matsin na zamani, ka fi shi nazari, ka fi shi fikira, sannan ka fi shi cin moriyar al'amura in ka bi sannu sannu. Saboda haka a taƙaice Alhaji Isa Hashim yana son ya nuna wa samari da 'yan mata kan cewa wani harkoki na dungu da zamba cikin aminci da ɗungushe da ƙawarki za ta nuna miki da ƙumbiya ƙumbiya da wani munafunci da abokinka zai koya maka wanda kai baka san shi ba, cewa ya zamani ne ya kawo shi, har abada kai kenan a cikin lullaba iyayenka, har abada ke ce nan a kicin yi wa iyayenki dungu, saboda kin yadda da huɗubar ƙawa ko aboki cewa ga wani abu na zamani za mu je mu yi, kuma ke kin san ba daidai ba ne ba, ya koya maka ko ya koya miki.
Ƙumbiya ƙumbiya.
To ki sani kan cewa idan wannan al'amarin ya zo ya ritsa da ke, ko ya ritsa kuma da su, ko ya ritsa da kai da abokin, to fa ka sani sai ta Allah.
Ƙwarai kuwa.
Sai ta Allah, sai yadda ta yiwu.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka Alhaji Isa Hashim yana so ya nuna mana kan cewa kar ka yadda kana aboki ko kina ƙawa, duk abin da zamani ya kawo kawai kimai yankan kunkurin bala.
Ƙwarai kuwa gaba ɗaya.
Menene yankan kunkurin bala? Ba bismillah, ba hirji, ba wani abu wanda zaki auna ki auno ki yi jum ki yi tunani, kawai sai ki fada masa ki wankan tsarki. Shine yankan kunkurin bala. Ba hirji, ba bismillah, ba komai, ya danƙara wuƙa ya ce zaka ci ubanka.
Shikenan.
Kaga kwai za a haɗu da matsala.
Cikakkiya ma kuwa.
Saboda haka Alhaji Isa Hashim yana son ya nuna mana cewa a yi sannu sannu a yi nazari. A yi sannu sannu a yi nazari kafin a shiga harkoki na zamani. Zamani abokin tafiya ne. Duk abin da zamani ya zo da shi, in ji Alhaji Isa Hashim, yi fakare ka ɗauki abin da yake na alheri kai amfani da shi. Kar ka zama an barka a baya. Kar ka zama koma baya. A'a, yi fakare ka ɗauki kyakkyawan yanayi na zamani. Yi fakare ka ɗauka.
Ƙwarai kuwa.
Kar ya zama na wani abu ya na zamani ya zo, ƙawa ta kawo miki shi, aboki ya kawo maka shi, ba tare da ka saurari mai malamai masana fanni-fanni suka faɗa akan wannan al'amarin ba.
Ƙwarai.
Daga shigowar shi gari, kafin ma ya baza gari, kan malaman su gama nazarin sa ma su sanar da mu da suke taimaka mana, ka yi wankan tsarki ka faɗa.
Caraf. Wani ma dan a ce a gurin wane aka gani.
To wanda za a kai wa amarya malam ƙoƙi, me ne kan shi yake wani leƙe?
Ƙwarai kuwa. Dole ya ɗan jira.
Kai da idan al'amarin ya shigo na zamani kana zaune zaka ga masana na kimiyya, masana na addini, masana fanni-fanni, kana zaune ba biya kai ba, sun shiga sun ɓata lokacin su ɓata lokaci, sun ma fashin baƙin komai daidai da daidai, ka ɗauka a araha, ba wani nema kai ba.
To wanda za a kai wa amarya meye na leƙe?
Gaskiya babu.
Menene na saurin zarar wannan harka ta zamani kafin masana su zo su sanar da mu fari da baƙinta, ciki da wajenta? Saboda haka Alhaji Isa Hashim yana so ya nuna mana kan cewa kada ka bi aboki a cikin harka ta zamani ku yi ta watan gaririya ba ku san harkar zamanin ba. Kar ki bi ƙawa ku yi ta watan gaririya ba tare da kun san illar wannan abun na zamani da kuka ɗauka ba. Ah, to watan gaririya mana, kun kasa gane fari, kun kasa gane baki, kun kasa gane menene illar al'amarin, kun yi kundin bala kun shiga kuna ta harkoki na zamani wai ku a ce wayayyu. Saboda haka kun ga ya zama aikin banza kenan.
Ƙwarai kuwa.
Eh?
Ƙwarai kuwa.
Ya zama watan gariri a cikin harkar zamani ko?
Ƙwarai kuwa.
Jeran raguna a gari ba kuɗi.
Gaskiya. Akwai matsala dai.
Kaga ya zama watan a to ai ya zama watan gaririya.
Ba mai
Ka san yadda suke ai ragunan, sai a jera guda 10 wani na bin wani sai ta zaga gari to ba kuɗi.
Guda 15.
Kaga ya zama watan gaririya. To haka zaki zama, haka zaka zama idan ka dinga haikewa zamani ba tare da ka bari masana sun nuna maka illar wasu abubuwa ba. Saboda haka Alhaji Isa Hashim yana son ya nuna wa samari da 'yan mata kan cewa idan ba ku yadda da wannan gargaɗin nashi ba, ku koma ku bibiyi waɗanda suka yi wa zamani hawan ƙawara ku gaya suke ƙarewa. Ya ce koma ki ga wadda ta yi wa zamani hawan ƙawara ba ta yi nazari a cikin shi ba, a cikin harkokin rayuwa, koma ki bibiyi rayuwarta ya take ƙarewa.
Ƙwarai kuwa.
Za ki ganta ta yi fakare, al'amura sun juya mata baya, ta dawo kuma ta tsugunna, ba duniyar, ba zamanin, ba ba bi babu.
Sun dagwalgwale. Bi babu.
Eh mana, to ai wanda ya gaji a rana ma sai ya huta. Haka ne?
Ƙwarai kuwa.
Ta gaji da abin da za ta yi na zamanin, zamanin ya koya mata shi zamani ne, ta da gefe ɗaya. Saboda haka Alhaji Isa Hashim abin da yake son ya nuna wa samari da 'yan mata shine yana ƙarfafa musu zuciya, yana ƙarfafa musu gwiwa cewa duk sanda ƙawarki ko abokinka ya ce mu yi kaza na zamani, ka ai bincika, ka wataya a duniya, ka saurari mutane masana wannan abu, ka ji ga illarsa ga abin da yake, ka sanar da shi, sanar da ita. Idan ta ƙi ko ya ƙi, gaya masa ga da ga. Eh mana, to ai tsinin ido ya fi tsinin mashi.
Ido da ido. Ƙwarai kuwa.
Haka ne?
Ƙwarai kuwa.
Gaya mai ido cikin ido ba zan ba.
Shikenan kuma dole haka zai ƙyale ka ko ya ƙyale ki.
A to yaushe za ka zama bawan zamani? Eh? Saboda haka Alhaji Isa Hashim yana son ya nuna wa al'ummar Hausawa musamman samari da 'yan mata kan harkar zamani cewa duk mutumin da ya haɗi taɓarya malam ƙoƙi a tsaye zai kwana.
Ba zama.
Duk mutumin da ya yi wa zamani hawan ƙawara ba shi ba zaman lafiya. Hatta nana har sai ya dawo ya bibiyi abin da masana suka ce dangane da harkokin zamani. Saboda haka Alhaji Isa Hashim a ɗaya ɓangare na uku na ƙarshen wannan waƙa ƙoƙari ya nusashe da mata. Kaga ya gama da ɓangaren iyaye ko?
Ƙwarai kuwa.
Ya gama da ɓangaren samari da 'yan mata.
Abokai da ƙawaye ba.
Abokai da ƙawaye. To a wannan karan kuma dirar mikiya yayi akan ma'aurata kan harkoki na zamani.
To. Gaba ɗaya.
Eh mana.
Kowane rukuni guda biyu kenan, rukunin maza da mata.
Kowane rukuni. Madalla Allah sai ya juyo kan magidanta ma'aurata. Ya juyo kansu. Musamman harka ta zamani yanzu da cin amanar juna bai zama wani abu ba. Sai an miki magana ki ce ai zamani ne, waye ma wace ce yanzu battai. Idan an ma magana sai ka ce yo akwai wani namiji yanzu da baya cin amanar matarsa? Haka sukan ce. Zamani ya kawo yi wa juna ƙarya, ƙazafi, bai ji ba bai gani ba, bai ji ba bai gani ba, bata ji ba bata gani ba, da tone-tonen asiri.
Ƙirƙirar labari. Ƙirƙiri zance.
Da tone-tonen asiri, da biye-biye, da kalace-kalace, da neman makasar juna, duk sai a ce wai zamani ne ya kawo.
Da bibiyar ya wane yake ciki. Me yake yi?
Duk gaba ɗaya sai a ce wai zamani ne ya kawo. Zamani ne ya kayo. Saboda haka da kuma neman tashin hankali da mata yanzu muka ɗora wa kanmu cewa duk abin da za a kawo gida, abin da miji zai yi, sai mu ce lallai sai wanda zamani ya kawo da ɗumi-ɗuminsa. Ba za a bashi ya daidai ruwa daidai tsaki daidai abin da Allah ya bashi ba. Wata ma ba za ta gane cewa in akwai me zai yi da shi kuma ba zai ɓuya ba.
Ƙwarai kuwa. Sai an gani.
To ko bai miki ba zai wa 'ya'yansa ko? To ba shikenan ba?
Ƙwarai kuwa.
A'a, lalle lalle abin da wance take takawa, abin da wance take sawa, abin da wance take ci, abin da wance makarantar 'ya'yan wane inda suke. Lallai ke ma zamani ne sai an damula da ke.
Sai an
Lalle lalle. To aiki saɗi a ci ba a hau ba. Ci dai ba a hau ba. Ai kaza ta fi doki.
Ƙwarai kuwa.
Haka ne?
Ƙwarai kuwa.
Wannan nakin ɗan ƙanƙani da kike renawa baki sani ba ma albarkar tafi wancan ɗimbin da kike kallo. Saboda haka Alhaji Isa Hashim a wannan bigiran ƙoƙari yake ya gargaɗi mazaje da kuma mata kan wata mummunar ɗabi'a da muka shiga. Ka san wace ce? Sai miji da kanshi, da hankalin shi, da hikimar shi, da basirar shi, sai matar shi ya mai da ita fitsararriya.
Shi da kansa.
A'a, da karan kansa zaka ce.
To ta hanya.
Ma'ana, duk sanda za ta fita sai ya ce wai ta yi shiga kamar ba gidajiya. Ta yi shiga kamar ba wayayya ba. Shi abokin shi sai ya ce wai ya ganta ita haka. Ita amman matar wance sai kaga ta felle.
Ya busu-busu da ita.
Wannan katon mayafin da kika ɗauko fa, wannan hijabin burgebe da kika ɗauko fa. Haka za ki fita? Wasu fa lalatattun fa haka suke yi. Ƙarfin tsiya tun tana yagewa har ta dawo har ka dinga ganin ta gyale a kafaɗa. Uwar wani kakar wani. To kaga idan ka yi wannan, ka ce zamani ne ya kawo, ka yi aikin banza.
Ƙwarai kuwa.
Ƙauri da kare. To waye zai ci?
Ah, sai dai wanda bai sani ba.
Madalla Allah. Ita kuma macen komai ta ce zamani ne. Wata kuma macen sai ka samu namijin yana iyakacin ƙoƙarin shi, wance alkinta, wance gyara, ya haka a'a. Duk abin da za ta yi ta ce to ai zamani ne, ni kaɗai ce sai a hura mini wuta, kai duk inda mutum zai je sai ka ce sai ya ɗau wannan ƙaton hijabin, duk inda kaga ga mari ga tsinka jaka.
Ƙwarai kuwa. Abin yayi yawa.
Eh mana, bata bi umarninsa ba, ga tijara ga kuma ta yi abin da take so. Saboda ita 'yar zamani ce ko ta ga da zamani ga abin da ake yi.
Ƙwarai kuwa.
To kaga idan ta yi haka ganin arha ne yi wa ungulu kuɗin ƙasa. Eh mana. Saboda haka Alhaji Isa Hashim yana son ya nuna mana kan cewa mata gargaɗi da ake yi na cewa su hattara da zamani, da mazaje da ake ce musu su yi hattara da zamani, duk ga baki ɗaya yanzu ya zama ana kukan targaɗe ne sai ga karaya.
Ta samu ba.
Eh mana. A banza a kunnuwanmu an wa dutse dundu.
Ƙwarai kuwa.
Haka ne?
Dan ba zai ji ba ma.
Ba zai ji ba ma. Duk abin nan da ake faɗa ai sai ka samu kan cewa wai mace magidanciya, namiji magidanci, wai shi ma lalle sai ya ɗauki zamani, duk wani abin da zamani ya zo da shi kundin bala ba ma yaran ba sai an dama da shi.
Sai an dama da shi. Ko da kuma bai da ikon yi.
Ko da ba shi da ikon yi.
Ko kuma ya dace ko bai dace ba.
Saboda haka Alhaji Isa Hashim yana so ya nuna wa namiji mai zarar zamani da mace mai zarar zamani, duk abin da zamani ya zo da shi sai ta arata yafa, ba tare da tayatancewa ba tare da tacewa ba. Alhaji Isa Hashim ya ce to tamkar abin nan ne da ana ruwan kuɗi kana cin bashi. Eh mana, ana can ana neman ilimi, kina nan kina hauka, duk abin da yake na zamani kin ce sai kin yi, da wanda ya fi ƙarfinki, da wanda bai fi ƙarfinki ba, da wanda yake mai kyau, da wanda yake mara kyau.
Kai matsayi.
Kina ta ɓata lokacinki, yana ta ɓata lokacin shi, shi bai fita neman kuɗi ba, shi bai nemi ilimin addini ba, shi bai, yana can yana ta hauka, shi lalle shi ma wai sai an dama da shi. Sai ka ga mutum geme da geme, sittuna wa saba'una wa tamaniya zuwa 90, sai ka gan shi wai shi ma wai abin da 'yan 13 14 za su yi, shi ma wai shi zai yi.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka Alhaji Isa Hashim yana son ya nuna mana kan cewa hawan ƙawara da mata magidanta, maza magidanta suke wa zamani har ya fi ƙarfin yadda samari da 'yan mata suke wa zamani.
Ya fi shi illa ma.
To ai abun ba a tonawa malam ƙoƙi, ko? Sarki da gyambo a ƙafa.
Ƙwarai kuwa. Ba zai tonu ba.
Ba zai toni ba in kana son ka zauna lafiya. Saboda haka harkar ta fi ƙarfin yadda kake zato. Musamman in an koma ɓangaren makarantu. Na gaba da firamare, na gaba da sakandare. Sai miji ya ce shi kenan malamai sun kira mu sun nuna mana matanmu su nemi ilimi, sai ya je ya sa ta islamiyya, sai ya ce to ke ma koma makaranta ki samu na zamani, a samu wayewa, a dai gyaggyara komai da komai. A'a, da ta shiga ta sa kafa ta sai ta ce zamani dole. Zamani dole.
Komai sai ya canja.
Ba za ka yadda cewa wai waccan yarinyar wannan matar wai magidanciya bace, matar aure ce. Ta shiga ta narke, ta narke, ta yi wankan tsarki cikin 'ya'yan cikinta. Wai zamani.
Sai ka ganta da gyale a kafaɗa.
An gauraye gaba ɗaya.
Ka ganta tana wani soki burutsutsu, wai ita ma wai zamani, wai 'yar boko ce. Daga kawai ya ce koma makaranta ke ma ki ƙare da wani abun. To kaga irin wannan shine dalilin da yasa wa'yansu ma suke cewa a'a, ina dalili. Kuma da girmanki da komai kin zo kin yi wankan tsarki kin shiga ciki. A maimakon idan kika duba masu ƙarancin shekaru waɗanda kuke karatun, kika ga sun wa zamani hawan kawara, ki kira su ki nuna musu, ni magidanciya ce, ni ina da miji, ina da 'ya'ya, ba haka rayuwa take ba wance.
Faɗakar da su.
Ba a hankali, ki yi kaza, ki yi kaza, shi zamanin nan ne yanzu. Kin ci moriyar karatunki, gashi kin yi karatun kuma can wa kin wa kanki kiyamar leli.
Kin wa addini. Ƙwarai kuwa.
Kuma kin fito da ciki lafiya baki lafiya. A'a, sai ka haɗa, ka kasa gane baccin makaho, ka kasa gane wacece mai nauyi aure aka, ka kasa gane wacece wata bata da aure. Ai ta tambele. To kaga idan an yi haka an faɗi ba nauyi, in ji Alhaji Isa Hashim. An faɗo daga sama an faɗa rijiya kenan. To kaga wannan?
10 da 20 kenan.
10 da 20. Saboda haka an sani jahilci ba daɗi. To amma akasari idan an ce je ki makarantar sai abu ya zama Jos ba daɗi, bukur ba daɗi. A dafa ba romo, a gashe ba mai.
Ƙwarai kuwa.
Ya cire kuɗin shi ya ce tafi makaranta dan dai ki samu rayuwa ta sake daidaita. A'a, sai ki fito da wani sabon salo na zamani babu gaira babu dalili. Kina cikin hayyacinki da cikin nutsuwarki, kina cikin kamalarki, haka kawai duk sai ta watsar da waɗannan harkoki da mu'amala da ɗabi'unta na arziki, sai ta watsar wai zamani. Saboda haka Alhaji Isa Hashim yana son ya nuna mana kan cewa shi harka ta zamani kada ran kada han ake, kada mai kani ya taka makaho.
Shikenan.
Ɗauki abin da yake zaka iya daidai musta ɗaha ɓangaren fari ka ajiye baƙin. Eh mana, to ai alamar nutso toshe hanci. Malam Ƙoƙi. Duk abin da zamani ya kawo in har ba za ka yi wuf, ka yi la'akari, kai masa shigar burtu, ka tantance meye fari da baki ba, shi kuma zai maka wannan shigar burtun. Saboda haka an sani cewa ba daidai ne al'ummar Hausawa su zauna a baya ba. Ana son duk abin da zamani ya zo su ma su kutsa kai a yi ana yi da su.
A shiga ba, ƙwarai kuwa.
Amma ba shiga sojan badakare ba. Mutum a shige shi sannu-sannu, ana taka tsantsan da idanun basira.
Da idanun basira kuma.
Tare da tambihi na masana wannan abin da aka shiga.
A nemi sani.
Eh mana, to ai ana yi da kai yafi ba a yi da kai ko? Limamin gari ya koma san kira.
Ƙwarai kuwa. Ya fi a ce an cire shi gaba
Ya ba ce an cire shi ya ce gaba ɗaya a cewar shi. Saboda haka kutsa kai ma a yi da kai harkar zamani, amma ɗauki abin da yake na daidai. Nemi sani akan abin da za ka yi na zamanin nan. Ɗauki abin da zai ƙare ka, ka ajiye wancan sharrin da aka ƙullo aka ƙudunduno da shi. Saboda haka Alhaji Isa Hashim yana son ya nuna mana kan cewa kar ka yi la'akari da cewa ga matar wane tana cin karanta ba babbaka, tana zamanancinta, ɗan kwali a gaban goshi. Tana tafawa da wane, wane ma amininta ne, kai ka ce kare ba zai ci ba. Ras ba abin da ya same ta. To ki sani. Ki sani, duk abin da za ta yi sai ki ga bai same ta ba. Wataƙila ta lala ake mata.
Akwai lokaci.
Ke kuma da kin fara sai tsautsayi ya hau kanki.
Gaba ɗaya.
Shikenan. Eh mana, to tsautsayi man giwa ta yi tuntuɓe da sauro ta faɗi. Sai gaba ɗaya al'amuran rayuwa su rikirkice miki.
A daure a danna mana subscribe, sannan kuma a danna mana alamar ƙararrawa don samun sabbin videos idan muka yi uploading.